Sanwo-Olu ya ce Lagos ta cika shekara 4 ba tare da yin fashin banki ko ɗaya a jihar. An gano gawawwakin 'yan Isra'ila biyu da aka yi garkuwa da su a Gaza. Kotu ta ce ɓangaren Fubara ya ci gaba da jagorancin majalisar jihar Rivers. Kotu ta yanke wa sojoji maza hukunci kan cin zarafin sojoji mata ta hanyar lalata a Japan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Gwamnatin Lagos ta bayyana samun gagarumin inganci na tsaron rayuka a faɗin babban birnin harkokin kasuwanci na Najeriya, bayan an cika shekara 4 cur ba tare da an samu fashin banki ba. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ne ya bayyana hakan yayin wani taron zauren jama'a kan batun inganta tsaro a Lagos a jiya Talata. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Babajide Sanwo-Olu ya ce ƙoƙarin da suke yi ba tare da nuna gajiyawa ba ya haifar da kyawawan sakamako. Gwamnan ya kuma bayyana samun gudunmuwar naira biliyan 2 a asusun amintattu don tabbatar da tsaron jihar Lagos. Sai dai ya koka akan ƙaruwar tashe-tashen hankula masu alaƙa da bambancin jinsi a Lagos, inda ya ce an samu ƙorafe-ƙorafe fiye da 256 tare da kama mutum 333 da ake zargi. Babajide Sanwo-Olu ya ce gwamnatinsa ta samar da sababbin motocin sintiri guda 300 don tallafawa hukumomin tsaro a Lagos, da kuma ƙarfafa tsarin tattara bayanan sirri da sake fasalin cibiyar karɓar kiran gaggawa don kai ɗauki a faɗin jihar. Rundunar Sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun gano gawawwakin 'yan ƙasar biyu da Hamas ta yi garkuwa da su a wani wuri da ake tsare da su a Gaza. Sun ce an shaida su a matsayin Eden Zachariah mai shekara 27, wadda aka sace daga bikin raye-raye na Nova, da kuma Ziv Dado mai shekara 36, wadda tuni rundunar sojin ta Isra'ila ta bayyana mutuwarta. A cikin wata sanarwa rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce an sanar da dangin mamatan game da wannan lamari. Sanarwar ta ci gaba da cewa rundunar sojin Isra'ila na kai saƙon ta'aziyya ga dangin waɗanda suka mutu, kuma za ta ci gaba da tallafa masu. Wata babbar kotun jihar Rivers a kudancin Najeriya ta umarci kakakin majalisar dokokin jihar, Edison Ehie, ya ci gaba da jan ragamar har sai lokacin da ta kammala sauraron ƙorafin da aka shigar gabanta. Kazalika ta dakatar da 'yan majalisar da ke biyayya ga ministan Abuja Nyesom Wike daga amfani da harabar majalisar bayan umarnin da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya bayar na mata kwaskwarima. Mai shari'a MW Danagogo ne ya bayar da umarnin cikin wani hukunci kan ƙorafin da ya nemi kotu ta hana Amaewhule da wasu zuwa farfajiyar majalisar har sai an kammala gyaran ginin tsohuwar majalisar da aka ƙona. Edison Ehie, wanda ya shigar da ƙarar tare da majalisar dokokin jihar, ya kuma buƙaci a bashi damar ci gaba da jagorantar majalisar har sai an kammala sauraron ƙarar. Hakanan ne ya nemi kotu ta dakatar da Amaewhule daga bayyana kansa a matsayin kakakin majalisar.
Wata kotu a Japan ta samu wasu tsoffin sojoji uku da laifin cin zarafin abokan aikinsu mata ta hanyar lalata. Wannan hukuncin mai muhimmanci na zuwa ne bayan wata mai suna Rina Gunui ta haifar da muhawara tare da janyo hankalin duniya lokacin da ta bayyana labarinta a shafin YouTube a shekarar 2022. Daga nan ne masu gabatar da ƙara a birnin Fukushima suka sake gurfanar da mutane uku a watan Maris. Yin magana kan cin zarafi ta hanyar lalata abu ne da mutane ke ƙyama a Japan, kuma ana kallon shi a matsayin abu marasa kyawu. Sau da dama ba a cika jin rahotanni irin wannan matsala ba, kuma da batun ya janyo hankalin ƙasar ne kawai a shekarun baya-bayan nan, sa'ilin da aka samu rahotannin da suka girgiza al'ummar kamar na Ms. Goni. Wannan ne hukunci mafi girma kan cin zarafi ta hanyar lalata da aka zartar a ƙasar tun bayan da ƙasar ta yi gyaran fuska ga dokokinta kan cin zarafi ta hanyar lalata, wanda ya haɗa da sake ma'anar abin da ake nufi da fyaɗe da kuma shekarun neman izini. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.